Ciki ba a aƙidar mu ta musulmi, kuma har yanzu ba mu ga wanda ya fita daga halin da ake cikin ba. Don ko da an ci gaba a wani ɓangare, sai kuma kaga an bar wawa keken wani ɓangare kuma da yake da matsala. Hatta Turai da ake ganin sun ci gaba ta ɓangaren tattalin arziki, to amma ta ɓangaren halayensu da ɗabi'unsu da zamantakewarsu babu abin sha'awa a ciki, babu abin sha'awa a ciki. Saboda haka ƙyale-ƙyalen gari da gine-gine da samun wuta tsayayya da samun ruwa tsayayye da samun wato an ƙawata birane, an yi gine-gine masu kyau, an ba mutum ‘yanci, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, da kuma fitsara da aka ba da dama a yi, duk sai ya ruguje waɗannan rugujewar ɗabi'u da karyewar tattalin arziki na ɗabi'u masu kyau da karyewar tattalin arziki na baɗala, sai ya sa wannan abin da suka yi ya kasa kawo ci gaba. Saboda haka in ana son fita mafita daga dukkan matsaloli, to sai an koma ga wannan. To a cikin shirin nan namu, a cikin mun duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi zauna da iyalansa, wanda kuma zama ne mai ban sha'awa. Mun ga girmamawa, mun ga mutuntawa, mun ga kimantawa, mun ga darajtawa, mun ga ƙauna, mun ga soyayya, mun ga taimakekeniya, mun ga bi a hankali, mun ga bi a sannu, mun ga lallashi, duk a cikin rayuwar manzo Allah da matansa ba abin da ba mu ji ba. Har ma wani abu ma sai da mutane suka yi mamaki, wani abin da ake ganin kamar sai yanzu aka gano shi a ɓangaren ci gaban ɗan adam da girmama da mutuntawa da ba da haƙƙi da ‘yanci, ashe tunuma a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an wuce wannan gurin. Sannan mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ƴaƴan da ya haifa guda bakwai, da mata da maza, yadda ya nuna musu ƙauna, ya nuna musu tausayi, ya nuna musu daraja, ya mutunta su, ya kula da haƙƙinsu, ya kuma tsaya musu. Kowa wani ma da ya ji abubuwan da aka faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare mutuncin Zainab, sai wani ma sai da ya hawaye, da Fatima yarsa, da Zainab yarsa, da Ruqayya yarsa, da Ummu Kulsum yarsa, da kuma ɗansa da ya rasu Abdullahi, da ɗansa da ya rasu Ibrahim, da ɗansa da ya rasu Alqasim, da yadda ya karɓi rasuwarsu, da irin yadda aka ga Annabi ya yi hawaye lokacin da aka gaya masa jikansa ɗan gidan Zainab ya rasu, da kuma yadda abubuwa suke na tausayi da rungumar yaro da jansa a jiki. Sannan mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zauna da jikokinsa, su ma jikokin nan sun kai guda bakwai waɗanda aka haifa a zamaninsa. Zainab ta haihu Umama, sannan Ruqayya ta haifi Abdullahi, Fatima ta haifi guda huɗu. Sannan kuma mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da waɗannan jikoki nasa, da kuma yadda ya tattale su, da yadda ya kula da su da makamantansu. Sannan mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da danginsa, danginsa na ɓangaren mahaifiyarsa da danginsa na ɓangaren babansa, wanda suka yadda da shi da wanda ba su yadda da shi ba, yadda ya zama da su na zumunta, wanda suka riski musulunci da waɗanda ‘ya'yansu suka riski musulunci. Duk mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala ta zamantakewa tare da su. Sannan muka dawo ɓangaren kuma maƙota, maƙotan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sawa'un maƙotaka da ya yi a Makka ko kuma maƙotaka da ya yi a Madina. Bayan mun ji ayoyi da hadisai da suka yi magana akan maƙotaka, sai kuma muka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da tasa maƙotakar, sawa'un maƙotakan nan da musulmi ne ko waɗanda ba musulmi ba ne. Mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu kyakkyawan maƙotaka, ya kuma zama kyakkyawan maƙoci wanda ya san haƙƙin abokin zama da abokin maƙotaka. Sannan muka duba kuma baƙin da suka sauka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula da waɗannan baƙi, ya ba waɗannan baƙi nasu haƙoƙinsu na baƙunta. Da Annabi ya je baƙunta, ya yake zama a cikin yanayinsa na baƙo, sannan an zo masa baƙunta, ya yake karɓar baƙi. Shi ma mun ga yadda musulunci ya nuna mahimmancin baƙo da darajar baƙo da ƙimar baƙo da haƙƙin baƙo da kuma abubuwan da ya kamata a yi wa baƙi, waɗanda sai yanzu ma suke rubuta cikin tafansu suna kamar wani sabon abu suka faɗa. Ashe mu ne musulmi ba ma ɗabbaka abin, ashe tuni tuni an wuce gurin ta ɓangaren wato yau da gobe da kuma zamantakewa. To yau kuma ɓangare na shida, za mu kuma duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da manya-manyan abokansa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna akan waɗanda suka yi abotaka da shi, su ne sahabbai. Sahabbai ɗin nan su ma kashi-kashi ne, amma za mu kasa su kashi uku. Akwai sahabbai na kusa-kusa na jiki sosai, waɗanda suka zo a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin nan za mu ji waye sahabi, ya ake gane sahabi, menene kuma ake nufi da kalmar sahabi. Sahabi dai an siro shi ne daga suhuba bi dhammi sadi, kuma ana cewa sahabahu, asharahu, wa sahibu al-mu'ashiru.
Wa kullu man lazama shay'an faqad istashabahu. So abokinka na yau da gobe wanda kuke mu'amala shi ko kuke zamantakewa, shi ake kira sahabi. Kuma kalmar sahabi takan zuwa akan mulazama, la abunan la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Akwai ashabus safinati, ashabul fili, ashabus sabti, a gani sahibul huti. Duk wannan saboda ko dai ka yi abota da mutum doguwa ko gajeriya ko mafi kusanci. Sannan mun ji ma'anan sahabi a fassarar da ya zo a cikin sharhin Nukhba da kuma ulumul hadis, cewa mallakiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islam walau takhallala riddatun alal asahi. Cewa a ta'arifin da aka yi mai yawa, ɗaruruwan ko dubunnan ko yawan ta'arifi da aka yi, za mu ga cewa ta'arifin da ya fi karɓuwa akan waye sahabi shine wanda ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da shi. Kaga gamuwa da imani, sannan ya mutu akan musulunci, ko da kwa ya samu zamiya irin waɗanda suka yi ridda daga baya suka gane kuskuren suka dawo, to darajar nan tasu ta sahubantaka ta dawo, riddar bata tafi da wannan ba, tunda sun dawo musulunci sun mutu a musulunci. Saboda haka wannan shine duk wanda ya haɗa wannan guda huɗu to ya zama sahabi. Na farko, sharaɗin zama sahabi ya zama kun yi zamani da manzo Allah sallallahu kuma kun haɗu, ko da baka gan shi da ido ba kamar makafi, amma dai kun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan lokacin da kuka haɗun nan ka yi imani da shi, sannan kuma da kai imanin ka tsaya a musuluncin har ka kai ga mutuwa a cikin musulunci. Kenan gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka gamu da shi suna da yawa. Akwai kafiran da suka gamu da shi kuma suka mutu a kafircin su su imani ba. Akwai munafukan da suka gamu da shi kuma suka mutu a munafincin su kuma ba su tuba ba. Akwai maguzawan da suka gamu da shi suna maguzancin su kuma ba su tuba ba har wato suka rasu. Da haka su sun fita. An ce wanda ya gamu da shi ya fitar da duk wanda bai gamu da shi ba, kuma ya shigar da duk wanda ya gamu da shi ko yana da imani ko ba shi da imani. Da kuma aka ce muminan bihi, ya fitar da dukkan wanda bai imani da Annabi ba, ko da sun haɗu da shi ko sun yi zamani da shi ko kuma sun fito wato dangi ɗaya da shi ko ƙabila ɗaya da shi ko yanki guri ɗaya da shi, tunda bai imani da shi ba shi ya fita. Sannan da aka ce wa mata alal islam, wannan ya fitar da wanda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi ridda da dalilai da dama, kuma Abubakar ya yaƙo da yawan suka dawo musulunci, suka mutu ba su dawo ba. To duk wanda suka dawo ɗin nan suka gane kuransu suka dawo, to su waɗannan duk darajar su tana nan. Zaka ce walau takhallala riddatun alal asahi, ko dawa a ce mutum yayi ridda sannan ya dawo musulunci ya mutu a cikin musuluncin, to wannan ana ɗaukansa a matsayin sahabi. Ana kafa hujja da ayoyi manya-manya guda wato biyar waɗanda suke nuna darajar sahabbai a cikin Alƙur'ani. Aya ta farko shine ƙarshen suratul Fatahi da Allah ta'ala ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, wanda suke tare da shi masu tsanantawa ne akan kafirai ko masu tausayi ne a tsakaninsu. Sai Allah ya ce zaka gansu suna masu ruku'u, suna masu sujada, suna masu neman falala daga Allah da kuma jin kansa. Alamar su a fuskokinsu daga alamar sujada, kuma kwatankwacinsu a cikin Attaura shine wannan. Kwatankwacinsu a cikin Injila kuma kamar shuka ce da ya fitar da maƙyangyama, ya ƙarfafa shi, ya yi kauri, ya daidaita akan maƙyangyamansa, yana ƙayatar da mai shuka don ya fusata kafirai da su. Kuma Allah ya alƙawari wa masu imani da aiki na ƙwarai gafara da lada mai girma, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na cikin suratul Tauba dan ma aya ta 100 Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, da waɗanda suka gabata na farko daga cikin muhajiru da ansar, da wanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kuma Allah ya musu tanadin aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashi, za su dawwama a ciki har abada. Wannan shine rabo mai girma. Haka cikin suratul Anfal ya ce wallazina hajaru wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi. Allah ya siffanta su da sifofi guda uku, ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi a tafarkin Allah, da kuma waɗanda suka taro su kuma suka ba da gudunmawa. Waɗannan su ne muminai na gaskiya, gafara da arziki na karamci ya tabbata a gare su. A suratul Hashar kuma ya ce lil fuqara al muhajirin, wato ya tabbata ga fakirai muhajirai waɗanda aka fidda su daga gidajensu da dukiyoyinsu, suna neman falala daga wurin Allah da kuma yardarsa, suna taimakon Allah ta hanyar taimaka addininsa, Suna taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yaɗa addininsa. Waɗannan su ne masu gaskiya. Da kuma waɗanda suka zauni gida da imani, suna son wanda ya ƙaura ya je zuwa gare su, ba sa samu a cikin ƙirazansu wata buƙata daga abin da aka ba wa ‘'yan uwansu, kuma suna fifita su akan kansu koda suna da tsananin buƙata. Wanda ya saɓa wa rowar ransa, da waɗannan su ne masu rabauta. Waɗanda suka zo daga bayansu suna cewa Allah ka yi mana gafara da ‘'yan uwanmu waɗanda suka gabace mu da imani, kada ka sanya gillu a cikin zukatanmu dangane ga waɗanda suka yi imani, ya Allah kai ne mai rangwame kuma kai ne mai rahama. Haka a suratul Fath ce laqad radiyallahu, tabbas Allah ya yadda anil mu'minina gabarin mu'minai, idh yubayi'unaka, lokacin da suke maka caffa ta shajarata a ƙarƙashin bishiya, fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san me a zukatansu, fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya sauka musu da nutsuwa, wa asabahum fathan qariba, kuma ya wato ba su buɗi makusanci. Waɗannan muka ɗauki waɗannan ayoyi guda shida, za mu ga sun fito mana da darajar sahabbai daga cikin ayoyin Alƙur'ani tili da suke nuna martabar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai dukkan ya ayyuhal ladzina amanu da ke cikin Alƙur'ani wanda ta fara magana da su. Da kuma akwai hadisai da suka tabbata, daga ci akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, hadisin Muslim mai lamba ta 1968, yana cewa kada ku zagi sahabbaina, na rantse muku da Allah da rayuwata take hannunsa, da za a ce ɗayanku yana da kwatankwacin dutsen Uhudu na gwal, kuma a ce ya ciyar da shi ya ƙarar da shi wajen kyauta da sadaka da infaki, ba zai riski mudu ɗaya na sahabina ba, ko kuma da rabin mudu ɗin ma. Haka nan ya ce ina muku magiya da Allah, ina muku magiya da Allah game da sahabbaina, kar ku ɗauke su karan bara a bayana, wato ku zama kuna cin mutuncinsu kuna ɓata su. Wanda ya so su, soyayya ta ce ta sa ya so su, wanda ya ƙi su, ƙina ne ya sa ya ƙi su, wanda ya cuce su ya cuce ni, wanda ya cuce ni ya jingina cuta ga Allah, wanda ya jingina cuta ga Allah kuma saura ƙiris Allah ya danƙe shi. Wannan Imamu Tirmidhi ya rawaito shi da sanadi mai rauni cikin babin zagin sahabbai, hadisi mai lamba ta 3862. Akwai hadisi abu da yake cewa mun yi sallar magariba tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka ce da ma za mu zauna har sai mun yi sallar isha tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan wannan tsakanin magariba da isha a nan manzo Allah ya mana majalisi. Kun ga daga nan aka samo majalisin da ake tsakanin magariba da isha da ake karanta da mutane addini. Yace sai muka zauna, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai ce baku gushe ba a nan tunda na bakku? Muka ce ya Rasulullah, mun yi sallar magariba da kai, shine muka ce bari kuma zauna mu jira mu yi sallar isha da kai. Sai ce kun kyautata ko kun dace. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga kansa ya kalli sama, da yawa kuma ya kaɗa kansa ya kalli sama, sai ce annujumu amanatul lissama, taurarin nan da kuke gani su ne zaman lafiyar sama, su ne amincin sama, su ne kariyar sama. Fa idza zahabatun nujum, idan taurarin nan suka tafi, to a ta sama a matu adu, duk alƙawarin da aka wa sama na narkewa da rugujewa da tarwatsewa to ya tabbata zai faru. Wa ana amanatun li ashabi, ni kuma ni ne kariya da zaman lafiya ga sahabbaina. Fa idza zahabtu, ranar da na tafi na koma ga Allah, ata ashabi ma yu aduna, abin da ake sahabbai na alƙawari zai zo ya same su. Wa ashabi amanatun li ummati, ya ce su kuma sahabbaina su ne amana ga wato al'ummata. Fa idza zahaba ashabi, idan sahabbaina suka wuce, ata ummati ma yu aduna, abin da ake al'ummata alƙawari su ma zai zo ya same su. Kenan a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana da cewa kariyar da sahabbai suke samu, da martabar da suke samu, da darajar da suke samu, wannan shine matakai guda uku. Sama tana da kariya saboda samun taurari a cikinta, al'umma tana da kariya saboda samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, sahabbai suna da wannan kariyar. Idan sahabbai kuma kariyar su ta tafi ko ta ƙare, to su kuma za su zama kariya ga al'umma. Ranar da kuma su kuma suka tafi, to abin da aka wa al'umma alƙawari na zai same su, to zai zo ya same su. Al'umma sun yi wato kamar ka ce sun haɗu akan adalcin sahabbai saboda wasu dalilai guda biyar. Na farko, sun yi ijima'i al'umma akan adalar sahabbai, cewa sahabbai dukkaninsu adalai ne, ko da wasu aikata wasu kurakurai na rayuwa wanda baka haɗa ɗan adam da shi tunda ba ma'asumi ba ne. To amma wannan ba zai hana wato su zama cewa darajarsu tana nan ba, tunda dai ba ma'asumai ba ne, su ba ma'asumai ba ne. Akwai wasu shashin ɓangarori na firak ɓatattu da suka saba waɗannan ijma'in, kamar baɗiniya da khawarij, da waɗanda kuma suke ba a lura da maganarsu irin su kuma rafida da makamantansu, waɗanda suke jingina ɓata ko zagi ko cin mutunci ga sahabbai. Wannan kuma ra'ayinsu ce da fahimtar su, in suka je lahira sawa Allah bayanin da yasa suka mai da sahabbai abokan gaba, abokan ƙiyayya, tare da cewa kuma Allah ne ya zaɓe su zama abokai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ya san ba masumai ba ne. Shi yasa duk inda suka yi wani laifi a Alƙur'ani, Allah ya gaya mana kurakurai da sahabbai suka aikata da kansa, kuma ya yafe musu kafin ya je ƙarshen ayar ko a ƙarshen ayar. Misali na kurakurai da sahabbai suka aikata, Allah ya ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Allah ya san kun kasance kuna ha'inta kanku dan kane ga lokacin da ba a halasta muku cin abinci ko saduwa da iyalanku da daddare a watan Ramadana ba. Takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum, amma duk da haka Allah ya karɓi tubanku kuma Allah ya yafe muku. Kun ga ashe Allah ya hakaito kurakurai da suka yi kuma ya yi musu gafara, tun dama mutane ne ba masumai ba ne, an zo ne ma bil hasana a gyara al'umma. Sannan na biyu, a lokacin yaƙin Uhud, Allah ya gaya mana akwai sahabban da wuta ta yi wuta, tunda su sun je yaƙin. Kai mu dama ba mu je yaƙin ba ma, balle a ga ina ma za mu tsaya. To su sun je yaƙin, an yi wuta da su, wuta ta yi wuta suka gudu. To sai Allah ya ba mu labarin gudun kuma ya hukunci akan gudun. Yace innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytan bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu. Waɗanda suka gudu daga cikinku, suka taka da gudu ana yaƙi suka gudu, inna mastazallahum ash-shaytan, shaytan ne ya musu zamiya ya zamar da su, bi ba'd ma kasabu, so shayin abin da suka aikata na sabawa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna jira mu ji ƙarshen hukuncin ga laifin, sai ce wala qad afa Allahu anhum, Allah ya yafe musu. Haka nan waɗanda suka saba, Allah ta'ala gaya musu laqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi idnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhu liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Allah ya gaya mana waɗanda suka, Allah ya cika muku alƙawari da ya ce zai ba ku nasara, to ya cika wannan alƙawarin, kun samu nasara a karan farko. Iz yayin da tahussunahum kuke kakkashe su bi iznihi da izinin Allah, hatta idza fashiltum, har zuwa lokacin da kuka watse. Me watsewarku? An ce ku tsaya a nan, kuka bar gurin. Wa tanaza'atum fil amri, kuka dinga jayayya cikin lamura, jayayya ta jawo muku matsala. Wa asaitum, kuka saba, min ba da ma arakum ma tuhibbuna, ba Allah nuna muku abin da kuke so, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhu liyabtalikum. Akwai masu duniya a cikin ku, akwai masu lahira, sai Allah ya juya su akan ku dan ya jarabce ku, kuma Allah ya ce wala qad afa ankum, tabbas Allah ya yafe muku. Kaga Allah aka wa laifi, ya hakaito laifin kuma ya ce ya yafe wa masu laifin, to kai me naka a ciki? Sannan kuma a hanyoyin da ake gane sahabbai, sahabbai suna da ɗabaƙa ɗabaƙa, wasu suna kai ɗabaƙa sahabbai ɗin nan har zuwa kusan ɗabaƙa kusan 10 suke kai ɗabaƙar sahabbai, cewa sahabban ma matakai matakai ne. An ce sahabi ana nufin mataki mataki ne. Misali waɗanda suka je yaƙin Badar suna da kambi na zuwa yaƙin Badar. Sannan haka waɗanda sahabban da suka musulunta tun farko farko kuma suka yi hijira suka halarci yaƙin Uhudu da yaƙuƙuwan da suka zo a bayan yaƙin Uhudu. Misalin ɗabaka ta uku, wanda suka je yaƙin Khandaq, yaƙin nan da aka sha wahala wanda Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab da bayanta, da kuma waɗanda suka musulunta tsakanin Khandaq zuwa fatahu Makka. Sai kuma waɗanda suka musulunta wato lokacin fatahu Makka da bayan wannan lokacin. Sai ta biyar, waɗanda aka karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna matasa ko suna yara, ba su taɓa yin yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma kuma mafi yawan sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne suna yara, su ne kamar sigarus sahaba.
Akwai kuma wanda a cikin Ma'rifatu Ulumul Hadis na Imam Naisaburi, Abu Abdullahi al-Hakim, shi kuma ya kasa ɗabaƙan sahabbai, ma'ana matakai matakai. In an ce sahabbai kamar aikin soja ne. In ka kalli soja duk zaka ce musu hukunci guda, ka ce sojoji ne. Amma kuma in ka shigo sojoji akwai kurtu, soja ne, kuma akwai mai igiya ɗaya, akwai mai igiya biyu, akwai mai igiya uku, haka na haka haka ta tafiya, haka je ƙarshen matakin da za a ce wannan shine makami na ƙarshe a aikin soja. So a ciki ɗin hawa hawa ne, wani yafi wani yafi wani, amma duk suna da daraja. Amma kuma a cikin darajojin ma daraja wasu ta kere wata wasu. Ko a cikin annabawa ma Allah ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Cikin annabawa ma da suka fi kowa daraja, Allah ya ce fa ba martaba su ɗaya ba, wasu annabawan sun wuce wasu, wasu manzannin sun wuce wasu. To akwai waɗanda suka musulunta da a Makka. In ka ɗauki Makka shekara 13 na Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azi, shi ya ɗauke su a matsayin waɗanda suka musulunta a matakin farko. Sai kuma waɗanda suka yi shiga Darun Nadwa, waɗanda kafin Darun Nadwa, wato kafin a ƙulla, waɗanda suka shiga Darul Arqam lokacin kafin a yi Darun Nadwa, to su ma su ne kamar sahabbai matakin farko na biyu. Sai waɗanda suka hijira zuwa Habasha, hijira farko da hijira ta biyu. Sai waɗanda suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya a lokacin Aqaba, kamar mutanen Madina ɗin nan. Sai kuma waɗanda suka zo suka yi Aqaba ta biyu, mafi yawansu daga cikin Ansar suke. Sai kuma waɗanda suka yi hijira ga baki ɗayansu, sai waɗanda suka je yaƙin Badar gaba ɗayansu, su ne mataki na bakwai. Sai kuma waɗanda suka yi hijira wato tsakanin Badar da Hudaybiya a wannan tsakanin shekarun, to su ma da suna cikin waɗannan hawa na takwas. Sai waɗanda suka je Bai'atul Ridwan su 400,000 nan, to su kuma su ne mataki na tara. Kenan wani zai iya faɗowa a matakin farko, a na biyu, a na uku, a na ko ina a same shi. Da haka duk wani wato award da za a bayar sai an bashi, saboda in an ce tashi ina musulmin farko yana ciki, ina wanda suka yi Darun Nadwa yana ciki, ina wanda suka yi hijira zuwa Habasha suna ciki, suwa suka hijira Madina suwa ce, suwa suka je Darul Arqam yana ciki, suwa suka je Badar yana ciki, suwa suka je yaƙin Uhud suna ciki, suwa suka je Hudaybiya, suwa suka je Khandaq, suwa suka je Taboka, suwa suka je wato yaƙin Gwalalo, yaƙin Ahzab, suwa suka je kuma wato yaƙin Hunaini. Duk wani yaki da manzo Allah ya guda 25 ɗin nan duka sun je. To kaga sai ya zama sun karɓi award kenan da yawa. Sannan na 10, waɗanda suka musulunta suka yi hijira tsakanin Hudaybiya da fatawar Makka. Na 11, waɗanda suka musulunta a lokacin fatawar Makka, wanda mafi yawan su Qurayshawa ne. Sai kuma ƙananan yara da matasa waɗanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin fatawar Makka da kuma lokacin waɗanda suka halarci Hajjatul Wada'i, waɗanda su kuma adadin su ma suna nan da yawa. Akwai kuma wanda shi kuma da ya tashi rarrabawa, kamar Abu Mansur Abdulqadir bin Tahir al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara ta 429 a cikin Usulul Dini, shi kuma ya ce sahabbai matakai ne har guda 17. Martaba ta farko shine as-sabiquna minhu ila al-islam, sai fara ɗaukan na farko irin su Abubakar, irin su Khadija, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Usman, waɗanda dai za a iya cewa jirgin farko ko waɗanda suka musulunta a shekarar farko da fara wa'azi. Sannan kuma sai ɗauki ɗabaka ta biyu, su waɗanda suka musulunta bayan musulunta Umar, wanda kuma bayan shekara 4 kenan ko zuwa shekara 7. Sai kuma na uku su ne waɗanda suka yi hijira farko zuwa Habasha. Na huɗu, waɗanda suka zo suka yi Aƙaba ta farko, suka yi wa Annabi cappa a lokacin Aƙaba, a nan Aƙaba ta farko. Sai kuma wato na biyar su ne waɗanda suka zo suka yi wa Annabi cappa a Aƙaba ta biyu, mafi yawansu Ansar ne. Sai na shida, waɗanda suka yi hijira tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, da kuma waɗanda suka riske shi a Quba kafin ya shiga Madina. To sai duk ya zuba su a cikin ɗabaka ta shida. Sai ɗabaka ta bakwai, waɗanda suka yi hijira tsakanin shiga manzo Allah sallallahu Madina da kuma zuwa yaƙin Badar, shekara 2 kenan. To duk sahabban da aka kiyaye sun zo sun yi hijira a wannan lokaci, shi a gurinsa suna cikin ɗabaka ta bakwai. Sai ɗabaka ta takwas wanda suka je yaƙin Badar baki ɗayansu. Sai ɗabaka ta tara, waɗanda suka je yaƙin Uhudu. Sai ɗabaka ta 10, wanda suka je yaƙin Khandaq. Sai ɗabaka ta 11, waɗanda suka hijira tsakanin Khandaq da Hudaybiya. Sai ɗabaka ta 12, su ne waɗanda suka bai'atul Ridwan, waɗanda suka je bai'atul Ridwan a lokacin Hudaybiya da suka yi mubaya'a ta hata shajarati. Sai kuma na 13, waɗanda suka hijira tsakanin Hudaybiya da Fatahu Makka. Sai na 14, waɗanda suka musulunta lokacin Fatahu Makka da kuma daren. Sai na 15, waɗanda suka shiga addinin Allah afwajan, da ya ce yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai na 16, su ne ƙananan yara da suka riki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin su suna yara. Sai kuma ƙananan yara da su kuma Ba su yi wayo ba, suna 'yan jarirai aka ɗauko su aka kawo su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya musu addu'a ko ya sa musu suna ko ya sa musu albarka da makamantansu. To waɗannan su ne ɗabaƙa ta 17 a cikin littafin wato Abu Mansur Abdulkadir bin Tahir al-Baghdadi, wanda suka ta 400 wasan tsakaninmu da shi yanzu ya fi shekara 1000. Tsakanin wannan littafi da wannan malami ya rubuta zuwa yau ya fi shekara 1000 a cikin littafinsa Usuluddini shekawan nan. To kaga duk waɗannan dai abin nan ne. To sai magana dangane ga yawan sahabbai, sahabbai za su kai nawa? Ka'ab bin Malik ya gaya mana a hadisi yake cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, ba za ka iya musu rijista a littafi ɗaya ba. Shi a fahimtarsa yawan su ya kai ba za a yi musu rijista a littafi ɗaya ba. Na biyu kuma saboda sun watsu a cikin garuruwa, wasu sun koma Sham da zama, wasu na Iraki, wasu na Masar. Da haka ba za ka iya cewa ga adadin su ba. Sai dai akwai wasu nasosi da suke nuna adadi makusanci wanda za ka iya cewa to waɗannan kamar su ne za a iya cewa yawan sahabbai gaba ɗaya. Abu Zur'a yana cewa ko kuma wato sun kai an karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sahabbai 114,000. Wato shi a gurin sahabbai ba su wuce 114,000 ba duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka imani shi. Ba wai yawan mutanen gurin ba, a iya masu imanin duniyan kenan a lokacin. Yanzu kuma kaga ana da biliyan 1 da miliyan ɗari kusan bakwai yau musulmi a duniya, wanda nan da shekara 2030 za mu kai 2 biliyan yau musulmi a duniya. Saboda mu ne kaɗai muke mata biyu, uku, huɗu, kuma kowace haihuwa take ga ciki ga goyo. A ci gaba da tafiya dai. Kawai dai mu musu tarbiyya, mu ba su sana'a, mu ba su abinci. Yawa ba matsala ba ne inda sana'a da tarbiyya. Ai China suna da yawa kuma kaga suna da abin yi. Yawa. To cikin sahabban nan kuma an ɗabbaka su da yake sahabban ko akwai bayar da Allah ya masa. Wani baka jin sunansa sai a filin daga, shi mayaƙi ne. Yanzu Khalid bin Walid kana jira ji haddasana Khalid bin Walid. Ina ruwan Khalid da haddasana? Shi ba ɓangaren haddasana ya shahara ba. Ba nan ne fannin sa ba, ba kuma nan ne specialized ɗinsa ba. Amma ana yaƙi za ka yi ta jin sunan Khalid. An kuma aka zo ɓangaren haddasana, wato masu ruwaito hadisi, su kuma suna da yawa. Tun a cikin Ibn Hazm yana kawo masu hadisi dubu, sama da dubu, ya dawo masu ƙasa da dubu, ya dawo masu ƙasa da ɗari, har sai da ya kawo hadisin ma da ƙwaya ɗaya sahabi ya rawaito shi, hadisi ɗaya gare shi da aka rawaito da gare shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma waɗanda suka shahara da yawan hadisai, su waɗannan an kiyaye mutum bakwai. Abu Hurairata Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dausi Al-Yamani, shi ya rasu a shekara ta 59 bayan hijira. Adadin hadisansa gaba ɗaya da aka ruwaito ta hanyoyi daban-daban 5,374. Sai na biyu Abdullahi ɗan Umar bin Khattab, shi kuma ya rasu a shekara ta 73 bayan hijira. Shi kuma ruwaito hadisi 2,630 tsakaninsu da Abu Huraira. Kaga shi a 73 ya rasu, shi kuma a 59. Kaga wajen kusan shekara 25 bayan sai da Abu Huraira ya rasu da shekara 25 sannan Abdullahi ɗan Umar ya rasu. Sannan na uku Anas ɗan Malik, shi kuma Anas ɗan Malik ya rasu a shekara ta 93 bayan hijira. Kaga shi kuma tsakanin rasuwar Abdullahi ɗan Umar shi ma kai kusan shekara 25 ko zuwa 30 ma. Shekara 30 ne tsakaninsu. Sai da Abdullahi ɗan Umar ya rasu, sannan Anas ɗan Malik ya rasu bayansa da shekara 30. Ya rayu a bayan, dan haka ya ga abubuwa, ya ji abubuwan da sai Abdullahi ɗan Umar bai ji ba, bai gani ba, sai da haka ya ƙara shekara 30 a bayansa. Da haka ɗalibai masu neman ilimi sun zo da yawa a bayansa. Da haka abin da ya rawaito aka 2,286. Sai kuma wato Nana Aisha uwar muminai, wanda ta rasu a shekara ta 58 bayan hijira. Saboda haka adadin abin da ta rawaito na hadisi 2,210. Kaga ita ma tsakanin rasuwarsu da Abu Huraira kamar shekara bai fi biyu ba. Akwai Abdullahi ɗan Abbas ɗan Abdul Muttalib, shi Ahlul Baiti ne kuma sahabi ne, ya ci kujera da yawa. To shi kuma ya rasu a shekara ta 68 bayan hijira, adadin abin da ya rawaito 660. Sai Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, shi ya rasu a shekara ta 78 bayan hijira, adadin abin da ya rawaito 540. Sai Abu Sa'id al-Khudri, shi kuma Abu Sa'id al-Khudri Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Ansari ya rasu a shekara ta 74 bayan hijira, shi kuma abin da ya rawaito mana 170,000. Waɗannan su ne waɗanda ake ganin al-mukthiruna min ar-riwayati anir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wato wace hanya ake bi a tabbatar wani sahabi ne? Hanyoyin da ake tabbatar da sahabi sahabi ne hanyoyi ne waɗanda sun kai guda shida. Hanya ta farko shine ya zo mutawatiri, ma'ana duk duniya ta sani, ba mai shakka, ko maƙiyi ko masoyi ko na nesa ko na kusa ko na cikin musulunci ko na waje, ya yadda wannan abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ko ma wani irin kallo yake masa ya san dai suna tare, kamar Abubakar da Umar da Usman da Ali da makamantansu, waɗanda in dai zaka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka ji su a kusa da shi, zaka wannan mutawatiri ne. Akwai kuma al-istifada, shine abu ya yaɗu amma bai kai mutawatiri ba, ya shahara shuhurar da an sani, kamar Ukashatu bin Mihsan. Duk mai karanta hadisin wato mutum 70,000 ɗin nan ya san Ukashatu ya ce, ya Rasulallah, ka roƙa min Allah ya sani a cikin waɗanda za su wuce, ya ce kuma anta minhu sabaqaka biha Ukasha. Akwai Dimamu bin Sa'alaba da makamantan sahabbai da wata kissa ta faru a kansu. Sannan na uku, a ruwaito daga wani sahabi shi ma ya ce wani sahabi ne, wanda ya tabbata sahabi ne ya ce wane sahabi ne, kamar Humama Addausi wanda ya rasu a Isfahan lokacin da aka yi annoba. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa hukunci da shahada. To kaga ashe wannan sahabin da ya tabbata kuma ya tabbatar mana ga wani shi ma ya gan shi a lokacin annabi a matsayin sahabi. Sannan shi akan kansa ya ce shi sahabi ne idan da a wasu mai yiwuwa ce. Kamar mutum zai a zamanin ne ya zo ce shi sahabi ne, ai kaga dole a samu wani ya kwantsa masa mari, tunda ƙarya ta yi yawa. Ta yaya zaka zama sahabi? Don sharuɗan sahabi mallaki ya nabi amana bihi wa mata alal islam. Saboda haka kaga shi yasa waɗanda suke cewa sun ga annabi a farke suke cewa su ma sahabbai ne. Saboda haka sahabi in ya ba da labari akan kansa kuma da awarsa mai yiwuwa ce, Iraki yake cewa haka da Ibn Salah ya faɗa. To ku dole kuma a ƙayyade wannan da cewa idan da awarsa za ta iya zama karɓaɓɓiya, misali ya zo a daidai lokacin da sahabban suna nan, tabi'ai suna nan a wannan lokacin, kawai abin da ake tunani ya ga annabi ko bai gan shi ba, ya sun haɗu ko ba su haɗu ba, shi kuma mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, ya yi da'awan haka kuma ba a ji wasu daga cikin tabi'ai sun ƙaryata shi ba, to wannan yana iya yiwuwa ya shiga cikin layin shi ma sahabbai. Sannan tabi'ai da suka ga sahabban suka san sahabban, su kuma su haɗu a cewa ai wannan sahabi ne, to dama kuma su suka rayu da sahabban, to kaga wannan shi ma ana iya karɓar da'awar wannan. Sannan kuma Ibn Hajar al ya ƙara wani cewa innahum kanu la yu'maruna fil maghazi illa sa. To kuma ana gane duk wanda aka naɗa shi ya jagoranci wata bataliya a lokacin sahabbai, mafi yawa ba a ɗora wani ba sahabi ba ya jagoranci wata bataliya a tafi yaƙi ko a tafi wani babban al'amari. Ta nan ma waɗanda aka sa su shugabannin bataliyoyi a wannan zamani su ma ana ɗaukar su a matsayin sahabi in ba wani dalili ne ya cire mutum ko aka tabbatar ba sahabi ba ne. To har ma an gano a cikin sahabbai waye ya fara mutuwa gaba ɗaya ko ya zama ƙarshen wanda ya rasu. Ƙarshen dama dai an san Sumayya ce ta fara rasuwa. To amma waye ƙarshen sahabbai a rasuwa? Akwai Abu Tufail Amir bin Wasilat al-Laisi wanda rasu a shekara ta 100 bayan hijira. To shekara ta 100 ko abu da wuya aka je wanda ya ce sahabi shekara 100 bayan hijira, kaga kenan ya shekara bayan wafatin Annabi da shekara 90. To wannan da ya rasu daga nan sahabbai suka ƙare kwata-kwata na kowace jiha, na kowace ƙasa, na kowane yanki, ba ƙara jin kuma an samu wani sahabi ba. Amma za a iya cewa wanne ne ƙarshe a rasuwa a Makka ko ƙarshe a Madina, in aka yi ƙasa ƙasa za a iya gano kowace ƙasa wanne ne ƙarshen rasuwa. Amma shi wannan nasa ƙarshe ne gaba ɗaya, daga shi kuma ba ƙara samun wani abin nan ba. To akwai fa'idodi da malamai suka hango kusan guda 20 waɗanda za su taimaka a gane a mahimmancin abin da ya sa sanin sahabbai yake da mahimmanci da sanin ƙimarsu da darajarsu waɗanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga su suka rawaito Qur'ani, su suka rawaito hadisi, duk kira'o'in nan Hafsu, Warshu, Qalun, duka almajiran almajiran sahabbai ne aka jingina waɗannan kira'o'i gare su, amma kira'o'in daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, sahabbai suka koya ma waɗanda suka koya musu.
Dan sahabbai bazuwa suka yi a duniya, tunda amana ne a kansu. Annabi ya ce li balligi shahidu minkum al-ga'ib, duk wanda ya zo ya gani ya kai wa wanda bai gani ba. Haka suka bazu a duniya, suka tafi karantarwa, suka bubbuɗe makarantu. Wanda ya iya Qur'ani yana koyar da Qur'ani, wanda ya ji hadisai yana koyar da hadisai, wanda ya san tarihin annabi yana koyarwa. Haka suka baza addini a duniya. To shi yasa sanin sahabbai na farko shine ma'arifatu asma'i sahaba, sanin wato sahabbai da kuma tsayawa wajen sanin sirarsu da tadodinsu da al'adarsu. Wannan yana da muhimmanci domin ta nan ne ake gane su za su ce ra'aitu ko sami'tu. Ba wanda ya sai ce ra'aitu ko sami'tu rasulullahi ko ra'aitu rasulullahi indai ba a bacci ba sai sahabbai. Sannan sanin falalar sahabbai din da darajarsu zai kare a faɗi wani abu da bai dace ba a kansu. Sannan za a gane labaransu da kuma yadda suka zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su suka gan shi kuma su suka faɗi yadda yake, ko ba wata hanya a duniya da zaka gane yadda yake sai ta kansu. Sannan fa su suka rawaito shari'an nan gaba ɗaya, Qur'anan wa hadisa. Sannan kuma damuwarsu da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da lafazin yadda ya ce musu, don wanda ya ce sami'tu ba da iko ya ƙara wani abu, wanda ya ce ra'aitu bai da iko ya ƙara wani abu. Don baka gani ba kace ka gani, darajar ka ta faɗi. In baka ji ba kace ka ji, darajar ka ta faɗi. To shi kuma shari'a akwai hatsari sosai. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ka ce bai ce ba, ko bai ce ba ka ce ya ce, ko ne hatsari ne. Ƙaryata abin da ya faɗa ko kuma yi masa ƙarya abin da bai faɗa ba, duk yana da hatsari. Zaka ba haka kawai zaka ce annabi ya ce ba sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka ce bai ce ba, haka kawai da molanka, ka ci tuwonka da miyar kuka, kawai ka da ka ce wannan hadisin bai ma ba ko kuma wannan hadisin ya ma. Ya zama da kwakwalwarka ɗin nan takaitacciya, tsukakkiya, ruɓaɓɓiya, da ita zaka auna shari'a, to akwai matsala. Saboda haka sannan na shida, sanin wane ne a farkon musulunci, waye na biyu, waye na, tunda Allah ya gaya mana la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala. To ya zaka ka gano man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala? Walaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Allah ya ce kuɗi nake so da rai a bani a yi addini. To Allah ya ce duk wanda suka ba da kuɗin su da ransu, dan ba da kuɗi shine anfaqa, jihadi kuma shine ba da rai. To infaki da jihadi a nan ne jaraba take, ko ka ba da ranka ko ka ba da kuɗinka. Yau ko me yasa addini ya koma baya? Saboda rowar da aka yi masa guda biyu, ba a bashi rai kuma ba a bashi kuɗi. Sai da a ɗan gutsuri lokaci, a ɗan bashi ɗan ƙanƙanin lokaci, rago a tafi neman duniya da su gaba ɗaya. Sannan na bakwai, koyi da halayensu wajen zuhudu da kuma yin aikin kirki. In ka kalli sahabbai malam, kaga irin yadda suka rayu, za ka ga ba sa duniya a gaba ba. Wannan zai sa kai baka san duniyan nan, tunda dama tana da lokacin ƙarewa, bai kamata ka ba ta ƙarfi ba, ka ba ta ƙarfi kuma ta zo ta ƙare, kuma a lahira ba kai tanadin komai ba. Sannan ta sanin sahabbai ne za mu gano bambancin matsayinsu da kuma fifikon da shashi suke da ke a kan shashi. Ba za mu musu hukunci na bai ɗaya ba, kuma ba za mu kira su masumai, kuma ba za mu ce ba sa kuskure ba sa laifi ba. A'a, duk wanda ya ce maka sahabbai ba sa kuskure ba laifi bai fahimci addini ba. Akwai masu yin kuskure, akwai masu yin laifi, akwai masu to aikin kirkin su ne ya rinjaya. Shi yasa ake faɗar kirkin a nema musu gafara akan kurakuran, wanda ko mu ko aka ce za a kwance masa abubuwan da ya munana ba zai kallu ba, ba zai ganu ba. Na tara, mun yanke shakku bisa adalcinsu cewa adalai ne, saboda tabbatuwar su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma Allah da kansa ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, kuma ya ce laqad radiyallahu anhum. To me kake nema? Allah ya wanke maka su, kai kuma baka da bukatan wa yake bukatan ma wankin ka kai. To da haka bayan tazkiyar da Allah ya musu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ko baya nufin wani ya zo ya ƙara musu tazkiya. Sannan na goma shine nema musu yarda Allah, a cikin an ambaci sahabi a ce radiyallahu anhu. Sannan na 11, wanda ya zage su ya zama fasiki ne wanda ya aikata babban laifi, Allah ya tsare mu. Sannan sanin ɗabaƙa, wato matakai matakai na sahabbai, domin tantance sahabbai a tsakaninsu, sannan kuma da tantance tabi'ai a cikin sahabbai ɗin, don ka aje a cakuɗa su a yi musu hukunci iri ɗaya.
Sannan ta wannan sanin sahabbai ɗin ake gane bambanci tsakanin hadisi mauqufi da hadisi marfu'i, hukuman da kuma wato lafazan. Sannan na 14, tana ake gano hadisi mursal. Idan aka ga hadisi ba sahabi a ciki, to an san dai an cire sahabi, kuma sahabi shi ya ga annabi ko shi ya ji annabi. To kaga a nan ake gane mursal da Musnad. Sannan kuma tana ake gano marasilus sahaba, wato hadisai marasil na sahabbai, kuma a gane yadda za a tantance tsakaninsu, a karɓi waɗanda aka san cewa wato idan tabi'ai suka ce sahabi wane ne ta hanyar wane, an san duk marasil ɗinsa sahihai ne, ta ɓangaren wane kuma sai an yi bincike. Na 16, ana karɓan marasil na manyan tabi'ai waɗanda aka kasance an san ba sa karɓa sai daga sahabbai lalle. Haka na 17, kafa hujja da maganganunsu da ayyukansu a wajen jamhurin malamai, matuƙar bai saɓa wa nassi ƙarara cikin Alƙur'ani ko sunna wacce ta gabata ba. Zaka sahabi maganarsa tana da kima, amma da sharaɗi idan bata ci karo da wata ayar Qur'ani ko hadisi ba. In suka yi ijtihadi ko suka yi magana biyu ko uku, sai mu tsaya a cikin uku mu ɗauki wacce tafi rinjaye. Ba za mu ƙirƙiro ta huɗu mu ce a aje nasu gaba ɗaya a ƙirƙiro ta huɗu ba. In suka ittifaqi, sai a bi ittifaƙin su. In suka yi saɓani, sai a duba wa ya fi hujja ko wanne ya fi rinjaye a ciki, sai a ɗauka. In suka zo da maganganu guda biyu masu ƙarfi, to sai a duba wanda za a yi amfani da shi a ciki. In kuma wato suka yi saɓani, to suna da ƙauli biyu, lalle sai dai a ɗauki ƙauli ɗaya a cikin biyun, amma ba za a ƙirƙiri na uku a ce kuma to a watsar da nasu biyun ga wani na uku sabo ba. Na ukun nan sabo zai zama kenan ana yin sa, amma ba wani cikin magabata da yake kan wannan ƙaulin na uku da babu wanda ya taɓa faɗarsa. Sannan na 18, su ne mafi darajar ƙarnoni, suna ce khairun nasu ƙarni, domin zamani yakan ɗaukaka ne da irin mutanen da suka rayu a cikinsa. Ai dare da rana da wata da duk iri ɗaya ne, amma sai aka ce na annabi ya fi kowanne. Juma'o'in annabi sun fi kowace juma'a, dararen annabi sun fi kowane darare, ranakun da annabi ya rayu sun fi kowane ranaku, garuruwan da annabi ya rayu sun fi kowane garuruwa, yankunan da annabi sun fi kowane yankuna, saboda daraja annabin ce ta sa gurin shi ma ya daraja. An ba ka ba, ai garuruwa kusa za ga ɗaya ne abin nan, amma inda annabi ya rayu sai fi ko ina daraja kuma saboda albarkar wannan. Sannan kuma na 19, ni'imar da Allah ya musu, domin ya zaɓe su zama abokai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ɗaukaka darajar su. Sannan na 20, akwai fa'idodi masu yawa cikin sanin wato fassara ko kuma tarihin rayuwar sahabbai, domin za ka ga abubuwa masu ban ƙaye da masu ban al'ajabi da masu ban tausayi. Kai dai ba za ka rasa komai na rayuwa da za ka koya daga cikin sahabbai ba, daga rayuwarsu da kuma abubuwan da Allah ya faɗa game da su. Wannan shine a taƙaice wato abin da ake kira wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da muka koma muka ga yadda suka yi rayu a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shine wato ya kasance sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukaka, yana bayyanar da ƙaunar sahabbai a fili, ya nuna yana son, kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 3662, Muslim mai lamba ta 384, daga Amr bin al-As yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika shi cikin bataliyar da suka je yaƙin Zatu Salasil. Yace sai na dawo na ce, ya Rasulullah, wai wani mutane ka fi so ne? Yana nufin a mutanen waje. Sai ya ce wato a cikin matansa na aure yana son Aisha, tunda lokacin na Khadija ta koma ga Allah. Yace daga cikin mazaje fa? Yace babanta. Yace wannan? Sai ya ce Umar bin Khattab. Imam Al-Qurtubi yake cewa wannan ya halatta ke da mutum ya bayyana abin da yake so ta ɓangaren iyalansa da abokansa da ƴan uwansa da danginsa, ba laifi ka bayyana waɗanda kake ƙauna da waɗanda kake so ga mutane. Sannan kuma ya fara da Aisha, duk da babanta shi babanta ne, to amma sai ya fara da Aisha saboda an tambaye shi wataƙila a cikin matansa tambayar ya ga ta karkata a can, nan kuma tambaya a cikin abokansa ne, shi yasa ya faɗi sayyidina Abubakar, waɗanda suke kullum tare da shi a waje. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yarda wani ya zo ya faɗi wata magana ta cin zarafi ga sahabi, saboda Abi Sa'id al-Khudri ya ruwaito mana a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito mai lamba ta 3673, Muslim mai lamba ta 2541, daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa an samu jayayya wata ran tsakanin Khalid bin Walid da Abdurrahman bin Auf. Shi Abdurrahman bin Auf yana cin asabiqun al-awwalun. Khalid bin Walid kuma ya musulunta ne a lokacin fatawa Makka. Tsakanin musulunta sakwai shekara 20. Sai da Abdurrahman bin Auf ya musulunta da shekara 20, Sannan Khalid bin Walid ya musulunta. Da haka bambancin su duk sahabbai ne, amma bambancin su ta ɓangaren daɗewa da Annabi ba za a haɗa Khalid bin Walid da Abdurrahman bin Auf ba. Saboda haka sai abin da jayayya ta shiga tsakanin su, sai wato shi Khalid bin Walid sai faɗi wata magana ta muzantawa ga Abdurrahman bin Auf. Sai manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi. Shi ma sahabi ne, amma sai annabi ya ce kakka zagi sahabbai na. Da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na gwal, ba zai kai mudu ɗaya ko rabin mudun su ba. Shine la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu kullan wa'ada Allahu al-husna, suratul Hadid aya ta 10. Haka wannan yana nuna mana cewa ko kai sahabi ne, to bai kamata kuma ka zagi wani sahabin ba, balle kuma sahabin da yake gabanka a ɗabaka ko a daraja ko abin da yake, balle kuma wanda yake ko karan kaɗa miya ko kaɗan ma iza, ko ba ma a kaɗa shi a cikin miya ba, amma yi girkin ma da shi ma a ƙona shi ma ta ɓangaren girkin bai isa ba. Annabi sallallahu yana ware manyan sahabbai masu daraja ta musamman, ya ba su matsayin su kuma ya ba su matsayin da suka cancanta. Kamar yadda ya faru wata rana, Sayyidina Umar da Abubakar suka samu tattaunawa. A cikin tattaunawar dama an ana tattaunawa da jayayya da musu da maganganu, dole wata za a faɗi magana cewa wani ciwo. Zaka sai Sayyidina Umar, sai Abubakar ya faɗi magana ta ɓata Sayyidina Umar rai. Zaka sai ya juya, Umar yana mai fushi. Sayyidina Abubakar ya bi shi yana neman ya yafe masa, bai aikata haka ba, har ya je kulle kofarsa. Zaka sai ya taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Darda ya ce na kasance a zaune a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga sayyidina Abubakar ya gabato. Wato ya da yake yana ɗaura gyauto ne, ya riƙe gefe, gefen yana kwancewa, ya riƙo rabi yana ta sauri saboda ya zo ya ga Annabi abin da ya faru. Da Annabi ya hango sallallahu alaihi wasallama sai ya ce lalle wannan abokin naku an yi rigima da shi ko ya rigima da wani. Da ya zo ya sallama sai yake cewa ya Rasulullah, wani abu ne faru tsakanina da Umar dan Khattab. To shine na faɗi magana da bata yi masa daɗi ba, na yi nadama, na nemi ya yafe min yaƙi, shine kuma na zo gurinka. Sai manzo Allah ya ce zai ga Allah zai gafarta maka ya Abubakar, Allah zai gafarta maka, Allah zai gafarta maka ya Abubakar. Sai da aka so uku. Sai kuma sai na Umar yana damar wannan abin da ya faru tsakaninsu, sai ya zo gidan sai na Abubakar yana neman sa. Sai aka ce masa sai na Abubakar ai ya riga ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi kuma sai ta wajen manzo Allah sai ya sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai. Sai da Abubakar din ya ji tausayin yadda ya ga ba a karɓi Sayyidina Umar a lokacin da kyakkyawar karɓa ba, saboda wannan abin da ya ƙi na ƙin yafe wa Sayyidina Abubakar. Da haka sai ya durƙusa akan gwiwoyinsa, sai ce ya Rasulullah, ni ne fa na yi ba daidai ba, ni ne na yi ba daidai ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aiko ni da gaskiya zuwa gare ku a karan farko, ko kuka ƙaryata ni. Abubakar ya ce na yi gaskiya, ya kuma yi amfani da dukiyarsa, ya amfani da ransa, ya bani gudunmawa. Shin ba za ku bar min sahabi na ya zauna lafiya ba? Shin ba za ku bar min sahabi na ya zauna lafiya ba? Daga nan ne kowa ya ja bakinsa ya rufe, ba wanda ya ƙara cutar Sayyidina Abubakar ko ya ƙara yi cutar da shi sai maƙiyin Allah da manzansa da musulunci da wanda bai gane ba. Wannan shine Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 3661. Malamai suka ce wannan hadisi ya nuna falalar Sayyidina Abubakar akan sahabbai, kuma yana nuna cewa a kai da kake da daraja bai kamata kuma na ƙasa da kai kai masa ba daidai ba, tunda an masa ba daidai. Kai kuma da aka yi maka ba daidai ba, bai kamata kuma mutum yana da daraja ya nemi afuwarka da gafararka ka ce ba za ka yafe ba. Da ko wani zaka ga shi idan ya ga wani babba ya masa laifi kuma babban ya zo yana neman afuwa, sai ka ga shi kuma ya ƙara jan hanci, yana jan hanci, yana shi ba zai yafe ba, ya haƙuri mana. Da kuma an nuna maka ƙarfi sai ya ce kuma Allah ya isa. Ko ana neman sulhu sai ya ce shi ba zai sulhu ba, a tafi duk rigima da za a yi, saboda ya ga da babban mutum ne. In ko babban ya nuna masa girmansa sai kuma ƙarshe kuma yana cewa to shi fa Allah ya isa, za a cuce shi. Kuma ya kasance kan keɓance waɗannan sahabbai na musamman da wani abin da sauran sahabbai ma ba sa sani. Amma su ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a lokacin da ya rashin lafiya wanda a ciki Allah ya karɓi ransa, ya ce inna Allah khayyara abdan baina an yu'tiyahu zaharatad dunya wa baina ma indahu fakhtara ma inda Allah. Annabi sai ya huɗu ba yake cewa hakika Allah ya bawa wani bawa, bai faɗi waye ba, zaɓi akan ko dai ya zaɓi rayuwar duniya ko kuma ya zaɓi abin da ke gurin Allah. To wannan bawan ya zaɓi abin da ke gurin Allah. Sai Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka, ya ta kuka. A'a. Sai muka ce ya Rasulallah, mun fanshe ka da iyayenmu maza da iyayenmu mata.
To wai me yake faruwa ne kai sai na Abubakar kawai daga cewa wani bawa da ba a san waye ba an ba shi zaɓin duniya ko lahira, ya zaɓi lahira, sai ka fashe da kuka kana cewa mun fanshe ka da iyayenmu da matanmu. Sai na ce a cikin raina, to me kisa wannan dattijo yake kuka kawai dan an ce Allah ba wani zaɓi kaza? Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ishara ne zuwa gare shi shi kan kansa cewa lokacin tafiyarsa ya kusa. Ba wanda ya gane wannan hadisin sai na Abubakar, don shi ya san yaran manzo Allah, ya san lugar manzo Allah, ya san halin manzo Allah, ya san abin da annabi yake fitowa da shi ƙarara, ya san kuma abin da annabi yake ishara zuwa gare shi yadda mai hankali zai gane. Sai yake cewa to kaga ashe wannan bawan da Allah ta'ala ya ce an ba shi zaɓi duniya da lahira, ya zaɓi lahira, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma Abubakar ya fi mu sani. Ya ce Abubakar kakkai kuka, mafi gurin mutane a gare ni a cikin abokantaka wanda wato zan iya cewa ko ya kyautata min a cikin abokantaka da muka yi da shi da kuma amfani da dukiyarsa wajen taimako na, kai ne Abubakar. Da zan riƙi wani mutum ya zama min badaɗayi ba Allah ba, da na riƙe ka ka zama min badaɗayi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan jure wa sahabbansa ta hanyar idan wani abu ya faru ta ɓangaren su abin da ba zai jure wa na nesa ba. Lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya rasu, sai ɗansa shi ma sunansa Abdullahi ya zo ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya masa sallah. Kuma Annabi sai ya ga cewa wannan yaron shi mai imani ne, amma shi bai gane cewa babansa mugun munafiki ba ne, har kuma yake nema Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa sallah. Kuma a lokacin ba a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kai masa sallah ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya nufi ya je ya masa sallah. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, yanzu ka yi masa sallah, Ubay ibn Ubay za a wa sallah, bayan shi ya ce kaza kaza rana kaza, ya ce kaza kaza rana kaza, yana ta gaya masa irin abubuwan da ya. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce kai dai dan matsa Umar. Sai yake cewa da ya ta faɗan irin laifuffukan da wancan yi, sai ce ai Allah ya bani zaɓi ne, da haka sai na zaɓi wato masa addu'a dai. To da zan ƙara akan 70 ɗin nan Allah ya yafe masa. Da ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir lahu lahum. To ka ɗauki adadin zaka iya cewa in sau 80 ne kenan ka haura 70 ɗin za a yafe masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ganin ƙara duk abin da ya ɗin nan in dai har Allah zai yafe masa ya yafe masa. To shine Allah ya saukar da wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Allah ta'ala ya saukar da cewa kada a yi wa kowa sallah daga cikin su wanda ya mutu, kuma kada a yi wa kabarinsa, kada a tsaya kan kabarinsa a yi masa addu'a. Kaga wannan ya nuna mana irin yadda su sahabbai suke damuwa da kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin da Umar ba ya so a yi wa sallah, ba fa Umar din yayi wa laifi ba, manzon Allah ya taba, amma saboda kishin ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Umar yake ganin ko sallah ma bai kamata a yi masa ba saboda irin abubuwan da ya aikata mummuna ga addinin musulunci. To wannan ya nuna mana kenan ba zai iya yiwa a ƙare wannan matsalar cikin sauƙi ba har sai tukunna mun shiga darasi na biyu, da haka za mu tsaya a nan. Insha Allahu mako mai zuwa za mu ƙarasa bayanin yadda manzo Allah ya zauna da sahabbansa, saboda harkar sahabbai abu ne mai faɗi, kamar yadda ma akan Ahlul Baiti sai da muka faɗaɗa har zuwa halka biyu ko uku. To muna fata Allah ya ƙara mana san annabi da 'ya'yansa da matansa da zuriyarsa da makusantansa waɗanda suka yi imani da shi suka ba da gaskiya da shi, da kuma tsayawa akan tafarkinsa madaidaici a aƙida da ibada da mu'amala da halaye. Allah ya kyautata halayenmu da ɗabi'o'inmu, ya ba mu ikhlasi da mutaba'a. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa la hawla wa la quwwata illa billah.